Kana nan ya tara?
Malam Isiya, haka kaji. Dan matso jan nan ya fito. Ku janyo jan ya fito. Ku yo gaba yawwa.
Annabi Muhammad. Wai za su kama mamala.
Annabi Muhammad.
Ai El-Zakzaky fa ya fi ku.
Annabi Muhammad.
Kuma takamar ne Allah.
Annabi Muhammad.
Ai jikan gidan ma'aiki ne.
Annabi Muhammad.
Mu ya Fatima ki cece mu.
Annabi Muhammad.
Malam sai a can aljanna.
Annabi Muhammad.
Ranar ma akwai bikin baitai.
Annabi Muhammad.
Ai aljanna ma tana dusko.
Annabi Muhammad.
Ai ka ji didish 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 kayya.
Annabi Muhammad.
Na ce ma ina kuke gayu.
Annabi Muhammad.
Kai ma ka ja hayakinka.
Annabi Muhammad.
Kai in maulidi ya ma hauki.
Annabi Muhammad.
Kaga ka ajiye hayakinka.
Annabi Muhammad.
Ƙaryar malaman maja.
Annabi Muhammad.
Kai ƙaryar malaman maja.
Annabi Muhammad.
Ni tambaya nake baku.
Annabi Muhammad.
Wa rabbana ya aiko ne?
Annabi Muhammad.
Waye ya zo da musulunci?
Annabi Muhammad.
Kai waye ya zo da Qur'ani?
Annabi Muhammad.
Kai waye ya zo da 'ya'yansa?
Annabi Muhammad.
In ka bi su ka tsira.
Annabi Muhammad.
In ko ka ƙi su ka halaka.
Annabi Muhammad.
Ko ma a ce gidan tsira.
Annabi Muhammad.
Ko ma a ce gidan halaka.
Annabi Muhammad.
Mun zaɓi ma ma'aiki ne.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuke kallo, a zagayen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne yake gudana a garin Bichi, inda 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky na garin Bichi suke gudanar da wannan muzahara kamar yadda kuke gani ta maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV don kawo muku yadda wannan muzahara za ta gudana. Stop kai. Kamar yadda kuke kallo, waɗannan 'yan uwa ne a cikin sahu sun sha kaya masu kyau domin farin ciki da haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda ku gani, yara da manya, mata da maza, duk dan murna da haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan gari na Bichi, inda yanzu haka wannan muzahara take gudana a cikin wannan gari na Bichi. Ma'aikatan UG Channel TV sun yi takakka don ɗauko muku yadda wannan muzahara take gudana. Wannan gashi nan suna Nunawa al'umma cewa sun fito su ma don farin ciki da fiyayyen halitta. Kamar yadda kuke kallo nan, yara ne 'yan albarka kenan waɗanda suka ci kwalliya, suka ci ado, duk dai a cikin farin ciki na taya manzon Allah murna, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kamar yadda za ku ji daga bakin su. Ke ya sunanki?
Khadija Ibrahim.
Ke ya sunanki?
Saira Adam.
Ke fa ya sunanki?
Zainab Ibrahim.
Ke fa ya sunanki?
Sharanan.
Ke fa ya sunanki?
Daira.
Ke fa ya sunanki?
Amina.
Ke fa ya sunanki?
Sajida Abu.
Ke ya sunanki?
Kaira Ibrahim.
To wannan kamar yadda kuke kallo kenan, yara 'yan albarka a waɗanda suka ci kwalliya da ado duk dan farin ciki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, inda za ku ga mata da maza, yara da manya duk sun fito domin nuna farin cikin su ga haihuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wannan gari na Bichi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV don kawo muku yadda wannan muzahara take gudana a garin Bichi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar dai yadda kuke kallo nan, 'yan uwa mata ne su ma cikin farin ciki da murna da annashuwa, duk dan farin ciki da samuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ga su nan a cikin sahu da tsari da farin ciki da sururi, kamar yadda kuke gani a wannan tasha ta UG Channel TV tana ɗauko muku yadda wannan muzahara take gudana a garin Bichi. Nan da ya yi sahun 'yan uwa mata ne, ga kuma yara 'yan fareti, wato na garin Shuwaki kenan. Kamar yanzu za ku gani su ma sun fito taya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama murna da haihuwarsa da aka yi a wannan gari na Bichi. Duk dai a cikin murna da farin ciki da annashuwa da samun biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda kuke gani, waɗannan 'yan fareti ne daga garin Shuwaki, su ma suka fito domin taya murna da farin ciki. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta UG Channel TV don kawo muku yadda wannan taro zai gudana. Da kuke gani nan matasa ne a almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki a bisa hula, su ma sun sa kaya don nuna farin ciki da haihuwar wannan Annabi namu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda za mu ji daga bakin wasu daga ciki. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Na malam, za mu so mu ji yaya sunanka?
Sunana Shafi'u Haruna.
Na malam Shafi'u, ko zaka iya gaya wa al'umma masu kallon mu me dalilin fitowar ku?
Mun fito ta ziyarar manzon Allah murna da zagayowar haihuwar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Na malam Shafi'u, ganin ku matasa wasu suna ganin kamar ya kamata a ce kuna je kun yi wasu abubuwa ne ba wannan ba, wani kira zaka yi da matasa 'yan uwanka?
Kiran da zan yi matasa, mu kasance masu sadaukar da lokacinmu, rayuwarmu da dukiyoyinmu wajen hidimtawa ziyarar Annabi. Wannan shine.
To Malam Shafi'u, da ƙarshe da wadawa za a miƙa saƙon murna da farin ciki da wannan rana ta haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam?
Ina miƙa saƙon murna ga ziyarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yawa kamar si Imam Husaini da Imam Hassan, Imam Zainal Abidin, Imam Bakir, Imam Jafar, Imam Musa Al-Kazim, Imam Hassan Al-Askari, Imam Muhammad Jawad, su Imam Ali Al-Hadi, su Imam Mahdi ajalallahu ta'ala faraji.
To Malam Shafi'u, muna godiya.
Insha Allah.
Da kuke kallo nan kuma rundunar Sheikh Said Ahmad Zakzaki su ma sun fito domin taya farin ciki da murna da haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Su ma sun fito cikin tsari da annashuwa da farin ciki, duk dai dan taya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama murna da haihuwarsa da aka yi. Kamar yadda kuke gani suna ta kira da cewa "Death to America", kamar yadda kuke gani, insha Allah.
Death to Israel! Death to Israel! We are all Palestine! We are all Palestine! We are all Palestine! We are all Palestine! We support Palestine! We support Palestine! We support Palestine!
Kamar yadda kuke ji suna kira ga a yi ma wato Falastinawa adalci a wannan zagaye na muzaharar Maulidin Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Suna kira da cewa a tausaya ma raunana na Falastin, duk dai a wannan wajen wannan muzahara ta Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
Za mu ci gaba da kawo muku wannan muzahara take gudana a garin Bichi. Kamar yadda dai kuke gani, kowane ɓangare daban-daban suna ba da gudunmawarsu iya yadda za su iya, kamar yadda kuke kallo ga kuma wa'annan.
Juji sanar fa ta zo ne, sun ma zo za su ma ɗauka, kai alƙara ma fa albarka, kai El-Zakzaky uban gayya, kai ga mai gida da shaka turi, kai mai dai gidan kai Yakubun mu dan Yahaya, yau za ya zo garin Babuji, Allah za.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na malam, za mu so mu je a suna.
Sunana Abubakar Ayyuba Shuwaki.
Na Malam Abubakar, ko za ka iya gaya wa masu kallon mu me dalilin fitowar ku?
To, dalilin fitowar mu, mun fito ne don mu nuna farin ciki da murnar mu bisa samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya zama rahama ga dukkan talikai. Wannan shine dalilin fitowar mu.
Na'am, to wani sako gare ku ga al'ummar musulmi dangane da ita wannan rana?
To, lallai ranar haihuwar manzon Allah wata rana ce wadda ta zama duniya ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Kuma wajibi ne ma ga halittar Allah, ba kawai musulmi ba, har da wanda ba musulmi ba, don wannan ranar ita ce ranar da rahamar Allah ta gama bayyana a wannan duniya. Saboda a kirana ga al'ummar musulmi shine da sauran al'umma shine mu fito mu nuna godiyarmu da Allah da wannan baiwa da ya mana, wacce babu wata baiwa da ta kai adadinta.
Na'am, to wasu suna gani kamar shi wannan al'amari na Maulidi kamar bai zo a musulunci ba ko wasu makamancin haka, wani kira gare ku gare su?
To, shi wannan hangen wasu ne, wanda kuma shi hange ko fahimta ta wasu wani abu ne wanda ba za ka iya hana mutum fahimtarsa ba. Amma zahirin gaskiyar al'amari, hakikanin lamari, babu wani mutum da zai jayayya da ranar haihuwar annabi har ma ya riƙa kubula ko ya riƙa kawo wani abu, sai dai wanda bai fahimci hakikanin rahamar da muka samu ba sanadin manzon Allah.
Na'am, to wane ci gaba ko tasiri kuke ganin shi Maulidi yake samu?
Eh, to ai ci gaban da a bayyane yake, saboda yan za mu tuna a shekarun baya su ɗin wancan makiya sun yi iya ƙoƙarinsu har sun kusa buzne a al'amarin ranar haihuwar manzon Allah, amma sai ya zama bayyana sai Zakzaki Hafizahullah, sai ya zama abin yana ci kamar wutar daji, yadda zai zama cewa lungu da ƙauye, karkara da birni, har da rugage, har da ƙananan yara za ka samu suna ta haɗuwa, mai kwabo mai sisi suna ɗan haɗawa suna raba alewa don farin ciki da murna. Kaga wannan an samu ci gaba har ta kai ma har wanda ba musulmi ba suna iya gane cewa watan haihuwar manzon Allah ya kama.
To daga ƙarshe, wane saƙon da wa za a miƙa ma saƙon murna da farin ciki?
To, sako muna farko muna miƙa murna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidansa a wannan lokaci, da jagoran mu Sayyid Ibrahim Zakzaki da Sayyid Qaid da sauran al'umma musulmi baki ɗaya, muna musu murna, muna fatan Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa.
To malam, muna godiya.
Masha
Wato, wayan likiti, saka uku, wata ziki, rita ziki. Ase, go, go. Wato, ajan likiti, ajan likiti, likiti ziki. Ich. Sa, go. Wato, asfalti, asfalti, sai, sai, ya Muhammad.
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله, da yake lokaci ya riga ya ja, har an fara kiran sallar Maghrib, ba wani dogon bayani za mu ba, illa iyaka za mu ainihin jinjina wa 'yan uwa a cikin wannan babbar ibada wadda suka yi na zagayen Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dama ba sabon abu ba ne ba a wannan gari da ma sauran yanki na wannan gari, ana gabatar da irin wannan zagaye din insha Allah. To kuma a bisa hukuncin Allah, yanzu mun kawo ƙarshen wannan zagaye wanda 'yan uwa musulmi almajiran Alama Said Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na wannan gari da kewaye da ma makwabta da suka sami wannan halarta. Saboda haka, ba da wani dogon jawabi ba, muna yi wa 'yan uwa godiya da wannan babbar ibada wadda suka yi. Muna fata Allah ta'ala ya sa a mizani. Sannan kuma kar mu manta cewa shi al'amarin manzon Allah al'amari ne wanda yake mai faɗi, kuma hanyoyi da dama na nuna farin ciki da ainihin murna da zagayowar haihuwar lokacin da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowanne yana da irin nau'in ainihin salon murnarsa da yake nuna. To mu wannan zagayen da muka yi yana ɗaya daga cikin hanya da muke nuna farin cikinmu da ainihin samun wannan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma kar mu manta cewa wannan tafarki, jagoranmu Allama Said Ibrahim Zakzaky shine ya ɗora maka wannan tafarki. Kuma zan kira, zan ja hankalin 'yan uwan musulmi cewa kar mu sakaci da al'amarin maulidi, domin jagoranmu Said Ibrahim Zakzaky Hafizahullah ya gaya mana cewa da maulidin manzon Allah ne za a kawo juyi a wannan nahiya. Saboda haka bai kamata mu riƙa sakaci da al'amarin maulidin manzon Allah ba. Don haka nan ya kamata a ce 'yan uwa musulmi kowa yana ba da irin gudunmawarsa daidai gwargwado akan abin da ya shafi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda alama yake gaya mana cewa a wasu wurare irin Sudan ba wai sai a watan Rabiu Awwal ne ake maulidin manzon Allah ba. A'a, su a can hatta suna ko biki in ya samu wani daga cikin al'ummar musulmi sukan shirya maulidi ne a matsayin walima, sai su shirya maulidin manzon Allah. Saboda haka yana da kyau al'ummar musulmi mu ainihin kwaikwayi irin wannan salo ɗin, ta yadda duk abin da ya same mu ya zama na muna ainihin tara taro na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, da wannan 'yan kalamai nake cewa Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Waɗanda suka zo daga nesa da na kusa, Allah ta'ala ya mai da kowa gida lafiya.
Don haka nan zan miƙa abin magana ga shi mai gabatarwa domin ya gabatar da malamin da zai mana addu'a insha Allah.
Na to insha Allah ta'ala, kamar dai yadda aka sani, wannan shine a zo ƙarshen maulidi kaso na farko na zagaye kenan. Akwai kuma na zaune na dare insha Allah ta'ala a nan filin Hagagawa, inda aka tashi wato ainihin wato muzahara. In Allah ya kai mu yau, muna sa ran insha Allah ƙarfe 8 za a fara gabatar da al'amura insha Allah ta'ala. Na ga za mu miƙa abin magana ga Malam Abubakar Shuwaki.
صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل. Mu karanta Fatiha ga Sayyid da shi da iyalinsa. Allah subhanahu wataala ya ƙara musu kariya, ya ƙara musu ɗaukaka da daraja, ya kare su daga dukkan sharrin ma'abuta sharri na fili da na ɓoye. Fatiha ƙafa ɗaya. Mu karanta Fatiha kafa ɗaya ga duk wanda ya zo wannan guri. Allah ya mai da kowa gida lafiya kuma ya ba mu lada, ya tabbatar da mu a ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Zakzaki. Fatiha ɗaya. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة.